أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Uwar gijiyarmu Amina ta ce, na yi ciki da masoyina Annabi Muhammadu a cikin watan Rajab. In ka girga daga watan Rajab zuwa Rabi'u Awwal, wata 9 yayi a ciki Annabi Muhammadu. Ya zama dare daga cikin darare, yana tsakiyar wannan wata, yana cikin jin daɗin bacci na, sai ga mutum ya shigo ɗakina, yana da kyau, ga ƙanshi mai daɗi da haske. Ce maraba da kai ya Annabi Muhammadu. Na ce kai kuma wane ne ya mai wannan haske? Ni ne uban talikai Annabi Adamu. Na ce me ya zo da kai? Zai ce ya ke Amina, na zo ne in maki bishara domin ke ne kika yi ciki da shugaban halitta baki ɗaya. Ta ce mana a wata na biyu wani mutum ya shigo ɗakina mai yawan albarka. Aminci ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Sai ya ce kai kuma wane ne? Ni ne Annabi Shitu. Na ce mai ya zo da kai? Sai ya ce ai na zo ne in maki bishara ya ke Amina, ke ne kika ciki da ma'abocin tawili ko ma'abocin hadisi. Anwaru habi suwari. A wannan wata ne shugabanmu Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad sai ya yi tafiya ya zuwa birnin Madina, amma da izinin mahaifinsa Abdulmuɗallibi, saboda yana so ya tabbatar da wani guri nashi ya tafi garin kakannin shi Madina. Sai mutuwa ta same shi a hanya. Tuhu bi arlin falaisa ya mutu bi arlin siwaha. Lokacin shi shugaban mu Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu yana ɗan shekara 25. Sai labari ya kai ma uwar gijiyar mu Amina, sai ta ce cikin al'amarinsa, na alfaɗa ha'i min ali hashimi wa jawar lahadin harijan fil gamagimi da arhul manaya da watan fa ajabaha wa ma taraka fin nas misl min hashimi ashi yadradu ya abdun sariruha wa warhu anwaruha fitrahumi wa in yaku qadarhu albanaya wa raibuha faqad kana maida an kathira trahumi. Hakika hadisi ya zo yayin da aka karɓi kwanan mahaifin Annabi Muhammadu Abdullahi, sai mala'iku suka yi gungu suka zo suka samu Allah suka ce, ya Ubangijinmu, ya shugabanmu, ga annabinka zai zo duniya, za a haife shi kuma ba da baba, zai wanzu ba mai kiyaye shi, ba mai tarbiyyarsa. Ubangiji ya ce, haba mala'iku ku saurara, ai ni ɗinnan Allah ni ne waliyin Annabi Muhammadu, ni ne mai kiyaye shi, ni ne mai kare shi, ni ne mai tarbiyyarsa, ni ne taimakonsa, ni ne mai dakon shi, ni ne mai isar mashi kowa da komi. Kuma mala'iku su mene? Uwar gidiyar Amina ta ce, a wata na uku daga cikinsa sai wani mutum ya shigo ɗakina, mai shugaba, aminci ya tabbata gare ka ya kai annabin Allah. Sai ce kai ne wane? Ni ne Annabi Idrisu. Ai na zo ne maki bishara ke Amina, ke ne kika yi ciki da lu'ulu'i zaɓaɓɓe. Ta ce mana cikin wata na hudu na cikin manzon Allah, Wani mutum ya shigo ɗakina yana da haske kuma yana ƙyalƙyali. Aminci ya tabbata gare ka ya kai masoyin Allah. Sai ce kai kuma wane ne? Ni ne Annabi Nuhu. Na zo ne in maki bishara ke Amina. Ke ne kika ciki da ma'abocin nasara kuma ma'abocin yaƙoƙi. In ya zo duniya zai yaƙoƙi kuma zai ci nasara. Sayyidina ta ce mana cikin wata na biyar wani mutum ya shigo ɗakina ma'abocin fifiko abin shaidarwa. Aminci ya tabbata gare ka ya kai tsarkin Allah. Ya ce kai kuma wane ne? Ni ne Annabi Hudu. Na zo ne in maki bishara ke Amina. Ke ne kika yi ciki da mafificin abin haihuwa. Ta ce mana wata na shida wani mutum ya shigo ɗakina fifikonsa bayyananne ne. Aminci ya tabbata gare ka ya kai rahamar Allah. Sai ce kai kuma wane ne? Ni ne Annabi Ibrahim Alhalil badaɗin Ubangiji. Ka zo ne don ka ɗaukaka mu da zuwanka mai albarka. Ai na zo ne maki bishara ke Amina. Na man kin yi ciki da annabi kuma amintacce mai girma. Ta ce mana cikin wata na bakwai wani mutum ya shigo ɗakina ma'abocin fuska ko mai daɗin zance. Aminci ya tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaɓa. Mun ce kai kuma wane ne? Ni ne Annabi Ismailu Azzabihu abin yankawa. Na zo ne maki bishara ke Amina. Ke ne kika yi ciki da ma'abocin fifiko a sahihu ingantacce. Kamar mahasinu ta ce mana cikin wata na takwas wani mutum ya shigo ɗakina mai girma. Aminci ya tabbata gare ka ya kai zaɓaɓɓen Allah. Na ce kai kuma wane ne? Ni ne Annabi Musa alkalim wanda Allah ya zance da shi. Ai na zo ne maki bishara ya ke Amina. Ke ne kika yi ciki da wanda Alƙur'ani mai girma zai sauko gare shi. Ta ce mana yayin da wata na tara ya shiga da arziki da gabatowa, ko wani mutum ya shigo ɗakina ma'abocin kyau yana ta murmushi. Aminci ya tabbata gare ka ya manzan Allah, ai gabatowarka ya kusa. Sai ce kai kuma wane ne? Ni ne Isa ɗan Maryamu. Na zo ne in maki bishara ke Amina cewa wannan annabi da za ki haifa annabi ne kuma abin girmamawa, manzo ne kuma mai girma. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس لاقي بلاك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم إداره العظيم. Uwargijiyar Mu'amina ita kuma ta ce daren farko na watan Rabiul Awwal sai na ji cikin farin ciki ya tabbata gare ni da farin ciki da bishara akan cewa ni duk guri na gaba ɗaya ya cika. Dare na biyu sai na ji ƙirji na gaba ɗaya ya yaye, sai na ji kai ni dai na ɗaukaka ga dukkan matan duk duniya, duk matan duniya nan ba kamana. Cikin dare na uku sai na ji wani mai faɗi yana cewa wannan wanda ake faɗi da godiyan Allah da gode masa, ai gabatowansa ya kusa ya zuwa alamar zuhur, zai fito sarari, kowa zai ga Annabi Muhammadu, zai zo mana da haske da farin ciki. Cikin dare na huɗu Sai na ji tasbihin mala'iku suna ta tasbihi, suna tasbihi da wata kadisi tsarkake Ubangiji saboda farin cikin zuwan wannan masoyi Annabi Muhammadu. Dare na biyar sai na ga daɗin Ubangiji Annabi Ibrahim yana ce mun, ya ke Amina, farin ciki ya tabbata gare ki da bishara cikakkiya. Ke ne kika samu ɗaukaka da haihuwan wannan annabi kuma manzo ma'abocin yabo wanda aka yi masa kambi da kambin karɓuwa. Dare na shida, uwan Amina ta ce sai na ga an cika sasannin duniya gaba ɗaya da haske. Dare na bakwai sai na ji muryar mala'iku suna tsarkakewa. Dare na takwas sai an ji harshen farin ciki da farin ciki yana shelantawa, yana cewa, ya ke Amina, haihuwan hasken haske ya kusa, haihuwan watan watanni ya kusa. Cikin dare na tara sai na ji sasannin luɗufi daga Allah, ai haihuwan ma ya kusa. Saboda haka ki farin ciki da arziki madawwami, gashi har yanzu ko muna faɗinta. Dare na goma sai na ji raina gaba ɗaya ya natsa, har ya zama cewa saboda farin ciki kamar ban san halin da nake ciki ba. Cikin dare na 11 sai na ji Allah ya cika ƙirjina gaba ɗaya da haske, wani razani ba ya tare da ni. Ba haka ba kai dai sai na ji na ƙara farin ciki kawai da farin ciki. Cikin dare na 12, daren da za a yi haihuwa kenan, wannan dare mai tsananin farin wata, wani abu na duhu ba shi ciki. To gashi Abdul Muɗallabi da yake zaune a gidan tare da ita ya tafi ya zuwa da shi da iyalansa zuwa raya Ka'aba, da 'ya'yayen shi zuwa raya Ka'aba mai ruwan haske. Wani mutum bani da shi a cikin gidan, sai wani ɗan ɗimuwa ya same ni na kaɗaituwa, ga ciki na ya motsa amma da sauƙi da laushi. Sai na faɗi a raina, wannan kaɗaituwa mai zai haifar mun ne da dimuwa cikin wannan hali da nake ciki mai ɗimautarwa. Gashi ba ni da wata mata wanda za ta taimake ni idan naƙuda ya kama ni. Yana cikin wannan tunani sai ga wani gefen ɗakina ya buɗe, sai ga mata huɗu sun shigo mini, fuskokinsu kamar rana, ƙanshinsu ya fi dandakakken miski ƙanshi, haske duk ya rufe su waɗannan mata uku. Da na ganin su sai na fi tunanin cewa waɗannan ko suna daga cikin 'ya'yan gidan Abdulmunafi ne, saboda lokacin nan a garin Makka ba mataye masu kyawawa irin gidan Abdulmunafi. Maganansu yana baka labarin cewa duk inda suke suna daga cikin 'ya'yan manya ne. To su matan nan sai ɗaya ta gabato ne, sai ta ce mani, ta zo ita ma ta tsaya gabana ta yi man kirari, ta yi man kirari, ta ce ya ke Amina, a cikin matan duniya ne tamkarki, wa ma ya kama da ke? Domin ke ne kika yi ciki da shugaban annabawa kuma shugaban manzanni, ke ne kika yi ciki da masoyin ubangijin talikai. Sai ta zauna a ɓarayina na dama. Sai ce ke kuma wace ce? Sai ta ce mani, ni ne uwan talikai wanda yake Hawwa'u, ita ce Hawwa'u, ita ma nurin nan na Annabi Muhammad ya taɓa zama a jikinta. Na biyan sai ta gabato ne ita ma, sai ta zo ta tsaya ita ma ta yi man kirari, ta yi man kirari, ta ce ya ke Amina, a matan duniya ne tamkarki, wa ma ya kama da ke? Domin ke ne kika yi ciki da annabi kuma mai tsarki. Sai ta zauna a ɓarayina da hagu. Sai na ce mata ke kuma wace ce? Sai ta ce ni ce Saratu matan badaɗin Ubangiji, shine Annabi Ibrahim, matan Annabi Ibrahim.
Na uku sai ta gabato ni ta ce mini, ita ma ta yi man kirari, ta yi man kirari, ce yake Amina, a cikin matan duniya wane tamkarki, wa ma ya kama da ke? Domin ke ne kika yi ciki da masoyi kuma abin so. Sai ta zauna a bayana, sai ce ke kuma wace ce? Sai ta ce ni ce sa shi ne Asiyatu yar Mazahimu. Na hudun sai ta gabato ni, kwarjininta ya karu akan shauran waɗannan matan, da ƙayatarwarta da kyanta ya karu akan waɗannan shauran matan. Sai ta zo ta ce mata, ita ma ta tsaya gabanta ta yi mata kirari, ta yi mata kirari, ce ya Amina, ya ke Amina, a cikin matan duniya ne tamkarki, wa ma ya kama da ke? Domin ke ne kika ciki da ma'abocin ayoyi da mu'ujizozi wanda yake bayyanannu. Ke ne kika ciki da shugaban duniya baki ɗaya da sammai. Ya ke Amina, to jefo jikinki gaba ɗaya a kaina, ki sanya karkatarki gaba ɗayanki ki jiba a jikina. Sai ce to ke kuma wace ce? Sai ta ce ni ce Maryam ‘yar Imrana, uwan Annabi Isa. Kaga ita martabanta ya fi na shauran. Shauran ai matan annabawa ne kawai, amma ita ta taɓa haihuwan Annabi, ita ma ita ta haifi Annabi Isa, shi yasa kwarjinin ta yafi shauran. Sannan matan nan huɗu suka taru suka ce mini, ya ke Amina, mu ne masu ƙalubalantar cikin nan naki, mu ne masu maki hidima. Kaga manyan matan manya-manyan mutane da ake musu hidima, to an haifi babban annabi suka zo kuma su ne za su hidima. Sai ta ce sai na ɗebe kewa da su, duk abin da ke tare da ni na raɗaɗin cewa damuwa ya shigo mun duk sai ya tafi. A wannan hali sai na ga cewa ga wani labule an saki fari sol, an rufe tsakanin sama da ƙasa. Sai muka ji wani mai faɗi yana cewa huzuhu an ainun nasi, ku riƙe shi ga barin ganin idandunan mutane, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ga wasu mutane kawai a sararin samaniya, a hannunsu akwai buta na azurfa. Kai sai dai na ga tsuntsaye kawai sun kewaye ɗakina, ita bata san ba tsuntsaye ba ne, mala'iku ne. An haifi hairul wara, wani ya tsaya, mala'iku suka kewaye ɗakin. Fuka-fukansu na yaƙutu ne, hancinsu na zumurudu. Kai sai da na ga mutane kawai suna shigowa ɗakina suna fita, suna shigowa ana fita, kamar yadda munan in an haihuwa akan ta zuwa barka, akan ta zuwa barka. To haka daga kawai mutane daga ko'ina ana shigowa ana fita, ana shigowa ana fita. Kuma mutanen nan suna yin magana da yare daban-daban. Tsakanin nan ita kuma bayan ta haifi haihuwar sai Allah ya kawo mata karama, sai ta daga idaniyanta sai ta hango katangan Busra da ƙashin Sham, kuma ta ga cewa an ga tutoci guda uku an kafa. Tuta ɗaya an kafa a gabashin duniya, tuta na biyu an kasa a yammacin duniya, tuta ɗaya an kafa a kan Ka'aba. Musulunci ya zo, an haifi Annabi Muhammad, musulunci ya zo kenan. A wannan hali sai kishi ya ɗan dame ni, sai aka zo mana da wata ƙwarya, abin shan da ke ciki ya fi nono fari, ya fi zuma zaƙi. Sai na riƙe ta, sai na sha ta. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. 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 Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. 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 Dama idan an karanta wannan tarihi aka zo wannan wuri aka miƙe, saboda tarihin yana nuna an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko muna nan muna tare da Annabi Muhammadu. Mun miƙe ne domin girmama shi, domin girmama Annabi wajibi ne wurinmu, dole mu miƙe mu girmama Annabi Muhammadu. Allah ya ba mu albarkan Annabi Muhammadu. Allah ya ba mu albarkan Annabi Muhammadu. Allah mun roƙe ka don albarkan Annabi Muhammadu, dukkan damuwanmu Allah shi ɗauke mana, dukkan alkhairi Allah shi ba mu, dukkan sharri Allah ka nesanta mu da shi. Allah mun roƙe ka, Allah don tsarkin zatinka, don izzanka da buwayanka, Allah don matsayin Annabi Muhammadu a fadarka, waɗanda suka shirya wannan maulidi da abin da aka kashe, Allah ka nannanka musu, Allah ka saka musu da alkhairi. Mu kuma da muka halarci wurin, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah shi biya mana bukatun, dukkan alkhairi Allah shi ba mu, dukkan sharri Allah ya nesanta mu da shi. Allah mun roƙe ka, Allah shi kare wannan ƙasa namu, Allah ya zaunar da mu lafiya, dukkan damuwanmu Allah ya ɗauke mana, dukkan alkhairi Allah shi ba mu, Allah ya ba mu albarka Annabi Muhammadu. Allah mun roƙe ka, Allah ka taimake mu don albarkan wannan annabi da muke tare da shi a wannan wuri. Allah dukkan bukatunmu Allah ka biya mana. Duk wanda ke da wata damuwa wanda ta dame shi na ciwo ko wahala, Allah ka ɗauke mana. Dukkan wanda muka rasa a wannan anguwa, da mace da namiji da yaro da babba, Allah ya gafarta masu, Allah ya nawara masu, Allah sa kabarinsu ya zama riyalun min riyalil jannati. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ba mu khatimatu sa'adati. Ya Allah mun roƙe ka, Allah don tsarkin zatinka, don izzanka da buwayanka, don matsayin Annabi Muhammadu a fadarka, Allah muna tare da annabinka, dukkan bukatunmu Allah ka biya mana. Allah ya ƙara mana buɗi, Allah ka yaye mana ƙunci, Allah ka yaye mu, Allah ka yalwata mu, Allah ka yi mana muwafaka, dukkan damuwanmu Allah ya ɗauke mana. Allah zauna da ƙasar mu lafiya, Allah zauna da mu lafiya, Allah ka yaye mana wahala, Allah ka ɗauke mana talauci, Allah ka ɗauke mana talauci, Allah ka yalwata mu albarkan Annabi Muhammadu, albarkan Fatiha da Salatul Fati. Ya bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقيل العثرات ويا مبتدأ بالنعم قبل استحقاقها، يا ربنا ويا سيدنا ويا غاية رغبتنا، نسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى